Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, albishirinka, wannan sirrin naka ne. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, albishirinki, wannan sirrin naki ne. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, to albishirinku, wannan sirrin naku ne. Wannan laƙanin naku ne, kuma sirri ne mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake so Allah ya buɗa masa a harkar kasuwancinsa, yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, to kai amfani da wannan sirri. Za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da izinin Allah. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun ciniki, to ki amfani da wannan sirri, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ji daɗinsa in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, kana so Allah ya buɗe maka a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, samun ciniki, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda sayayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi in sha Allahu ta'ala. Haka zalika duk 'yar kasuwa mace da kike so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, samun ciniki, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda sayayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da wayoyi, ko inda kike sayar da motoci in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace so kuke Allah ya muku buɗin da kwastomomi za su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ta ko ina su riƙa zuwa wajen ku siyayya, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancin ku in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya shi, to zai ga yadda Allah zai masa buɗin da kwastomomi za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata da izinin Allah. Shi wannan sirrin idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi, ko mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da shi. To mutum zai bari ne sai ƙarfe 12n dare ya yi. Idan ƙarfe 12n daren nan ya yi, to sai mutum ya zo ya yi alwala. Bayan ya yi alwala, to.
Sai mutum ya zo ya sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai mutum ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Allahu laɗifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ta ko'ina kwastomomi su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kullum ko mace ko namiji mutum zai yi wuridin Allahu laɗifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz kullum 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samu fararen kaji manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka ko ki yanka, sai a gasa, sai a raba wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, za ku ga yadda kwastomomi za su riƙa zuwa wajen ku sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. In sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.